Bismillahirrahmanirrahim. Albim, babi na 60. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku idanuwansu sun yi wani irin jajir kamar za su zare. Kowa ya yi shiru, babu wanda baya cikin tsananin baƙin ciki da damuwa da tashin hankali mai tsananin girma a Zadins ɗin. Dan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A daidai wannan lokacin Janna na toilet ta yi wanka ta fito ta shirya kenan. Zama ta ta kunna katuwar flat screen ɗin da ke ɗakin nata. Hoton Abraham ne da Dr. Ken suka bayyana da abin da ake zargin su da shi. Wani irin mummunan bugawa ƙirjinta ya ta gyara zamanta a hankali ta ajiye remote ɗin tana ɗaukar wayarta. Kiran Dad ɗinta ta yi amma switch off. Wayar Mimi ta kira, ita ma haka. Salim ta sake kira, shi ma wayar tashi a kashe. Mahir ta kira amma wayar tana silent, bai ɗauka ba. Wayar Ammarzat ta sake kira, wanda ko da kiran ya shigo wayar na hannunsa yana ƙoƙarin haɗa musu tafiya ga baki ɗayansu. Yana so Zadins ɗin ga baki ɗaya su bar ƙasar su koma inda suka fito. Kallon sunanta da hotonta da ya bayyana a kan sikirim ɗin yana jin bugun zuciyarsa na sauyawa. Numfashi ya sauke a hankali kafin ya ɗauka a nutse. Cikin damuwa ta ce masa, "Lafiya kuke kuwa ku dukkanku kuwa? Ina ta kiran kowa ba na samu." Numfashi ya sauke a hankali tare da buɗe bakinsa ya ce mata, "Muna asibiti ne, Dad ba lafiya." Miƙewa tsaye ta daga zaunen da take, zuciya tana harbawa ba daidai ba, ta ce masa, "Dad kuma me ya same sa tun yaushe? Ina su Mimi, me ya samu Dad ɗin?" Take idanuwanta suka ciko da wasu irin hawaye masu tsananin ɗumi suna saukowa daga fuskarta. Saboda a rayuwarta yadda take tsananin ƙaunar mahaifinta ba ta haɗa su da kowa da komai. Shi ne na farko a zuciyarta da ya fi kowa. Tun tana yarinyarta ta taso da girmama tsananin girman ƙaunarsa a ranta. Kamar yadda ya fi tsananin ƙaunar fiye da kowa da komai a rayuwarsa. Haka ita ma take tsananin ƙaunarsa fiye da kowa da komai da kanta ita ɗin. Ammar numfashi ya sauke mai zafi ya buɗe baki zai yi magana ta katse kiran tana miƙewa. Nan take ta sauya kayan jikinta zuwa doguwar riga. Sannan ta zari key ɗin motarta ta fice ba tare da sanin kowa ba. Kasa buɗe mata ƙofa security suka kira sa suna ƙoƙarin sanar da shi motarsa ta iso gidan. Ana buɗe masa gate ɗin kafin ma motarsa ta sako kai ta fice daga gate ɗin da gudu kawai tana barinsa da bin bayan motarta da kallo. Bai ce komai ba suka shigo kawai. Wadda ta isa kallo ɗaya tewan family ɗinta ta ji jikinta ya mutu. Ga wata irin damuwa da tausayin kansu mai tsananin gaske da ta rufe ta. Idanuwan Mami ga baki ɗaya sun koɗe sun jeme saboda kuka da damuwa. Salim idanuwansa sun faɗa sosai ga baki ɗaya, ko abincin kirki ya daina ci a yanzu. Mahir duk jajircewa da jarumtarsa ya koma kalar tausayi, damuwa da kunci tare da rashin mafita da madafa sun saka su a gaba. Ammar kuwa kai tsaye ya koma rabi lafiya rabi juyayyen kai. Dukkaninsu sun rame kamar ba su ne masu takama da class da wayewa da arziki ba. A sanyaye ta iso ta zauna kusa da Mimi ta saka hannunta cikin na Salim da ya buɗe mata hannunsa idanuwansa jajir. Shiru suka yi babu mai iya cewa komai. Sai sauke ajiyar zuciya da numfashi kawai suke yi. Ammar kuwa ci gaba ya da haɗa musu shirin barin ƙasar. A can asibiti ta wuni sai dare ta dawo gida. Shi ma saboda mama sun zo tare da Falak da Firdausu ne sun duba Dad ɗin sannan suka koma tare. Ko da suka dawo gidan shigewa ta zuciyarta kwata-kwata babu daɗi, ta yi wanka da ƙyar ta ci abincin da mama ta takura mata ta ci. Gana ta yi sallolinta ta kwanta. Kwana ta tana yi wa mahaifinta addu'a. Saboda bata sani ba ko za ta iya rayuwa idan ta rasa mahaifinta. Tashin hankalin da Zadin ke ciki na Daddy da yake sake yin nisa ya sa kwata-kwata suka ajiye maganar kama su Abraham ɗin da aka yi. Ƙoƙarin barin ƙasar suke yi da Daddy ɗin, haka zalika ma ga baki ɗayansu. Su Abraham kuwa kwana suka yi ana azabtar da su da ta wuce hankali. Saboda sun kasa magana, haka ma har lokacin Limbas bai fito ya shiga case ɗin ba. Kamar yadda ba su da evidence ga baki ɗaya. Babu wanda zai nuna Zadin suna ciki saboda so yake su faɗa da bakinsu su wane ne suke saka su aikin.
Washe gari Dadi ya farfaɗo, amma yana cikin matsanancin ciwo har lokacin. Ƙarfe 10:30 Aziz Limba ya iso asibitin. Wanda ya alkawarin asibitin ba zai ƙara sati ɗaya ba tare da an rufe sa an ƙona sa ba. Dukkanin Zadins na ganin sa zuba masa idanuwa suka har ya ƙaraso suka gaisa da shi da sauran girmamawa. Mimi juyawa ta ta fice a nutse jikinta a sanye bayan sun gaisa. Salim ma bayan ta ya bi saboda ganin ba ta iya tsayuwa daidai. Ammar da hannuwansa suka fara rawa, zuciyarsa na wani irin tsalle da tafasa har cikin ƙwaƙwalwarsa. Ya kalli Aziz ɗin ya buɗe bakinsa da yake zafi kamar zai fidda wutar da take neman kashe sa a zuciyarsa ya ce masa, "Kana son ka ƙarasa shi shi ma ne kamar yadda ka yi wa Dadi Mahmud? Tun da ka shigo rayuwar mu alkhairi ya daina shigowa cikinta. Me laifi ko illar da muka yi maka kake bibiyar rayuwar mu kake illata mu?" Ɗago idanuwa Aziz ya yi a hankali ya sauke su akan Ammar ɗin. Nan take idanuwan suna sauyawa a hankali zuwa ja mai bayyanar da tsananin ɗaci da ciwo. Tare da fushi da tsana mai ƙarfin gaske ya buɗe baki ya ce masa, "Kana buƙatar sake sanin fuskar waye akan tawa fuskar? Kana buƙatar sake sanin fuskar da kuka kwantar kuka feɗe wa ƙirji kuka zare wa rayuwa don raya wata rayuwar?" Wata mummunan faɗuwa gaban Mahir yayi yana kallon Ammar da sauri kafin ya kalli Aziz ɗin. Wanda idanuwansa suka yi jajir, hannunsa na wata irin rawa. Dadda yake kwance shi ma cikin azabar ciwo buɗe idanuwansa ya da ƙarfi akan Aziz ɗin. Numfashinsa na neman sarƙewa. Mahir ma matsanancin shock ɗin da ya fi na Dadi ya shiga bakinsa na bushewa. Shi kanshi Ammar da yake tunanin hakan ne ya san wane ne Aziz ɗin. Jin maganar daga bakin Aziz ɗin sai da ya mugun girgiza sai ya kalle sa da sauri idanuwansa na yin jajir. Haka zalika har da cikowa da wasu hawaye masu tsananin ƙarfi. Dad ƙirjinsa tsananin ciwo ya idanuwansa suka yi jajir ya rintse su. A hankali zafafan hawaye masu tsananin zafi suka gangaro masa. Kallonsa Aziz ɗin ya da jajayen idanuwansa ɗaya bayan ɗaya tsananin ciwon da yake shimfiɗa a zuciyarsa yana tasowa. A kan Desert idanuwansa da ke tsiyayar da hawaye masu tsananin ciwo ya sauka. Kafin ya saka hannu biyu ya kamo wuyan rigarsa ya ɗago sa da ƙarfi ya jijjiga sa ya ce masa, "Kana hawaye ne saboda ‘yarka da take hannun wanda ba zai taɓa yafa abin da kuka yi wa tasa ‘yar ba? Wannan raɗaɗin da kake ji a zuciyarka ko kaɗan bai yi zafi da ciwon wanda kuka saka min ba." Wurgi da shi a gadon Aziz ya kana ya dawo da kallonsa kan Mahir da ya isa da sauri ya tare da ya faɗo daga gadonsa. Numfashinsa na neman yankewa saboda zuciyarsa da ke neman bugawa da tashin hankali. Aziz ɗin ne ya kuma kallonsa ya ce masa, "Jinin Limbas a tsarkake yake, baya da tsatsa ko ɗaya. Ba na ɓata hannuwana da imanina da jinin kowa. Amma lalata rayuwarku da tabbatar da kun nemi kisan kanku da kanku shine abin da ba zan taɓa barin ƙasar nan ba sai ya tabbata. Ban taɓa so ko na sadakar da kuka ban ba. Amma ba zan taɓa dawo muku da ita ba sai na mayar da ita masu aikin gidana ma sun fita daraja da kyan gani." Ammar ne ya yo kan Aziz ɗin cikin tsananin ɓacin ran da ko gani baya yi zai miƙa hannunsa ya kama wuyansa. Wani lafiyayyen marin da ya saka sa juyawa gefen Mahir baya gani sosai ya sauka akan fuskarsa daga Sayyid. Wanda ya sha gabansa a hankali yana masa kallon tsana mai tsananin gaske. Sake juyawa Ammar ɗin yayi yana fita a hayyacinsa zai sake nufar Aziz. Sai da ya sakar masa wani mahaukacin marin tare da kama hannunsa ya sakar masa wani marin. Idanuwansa na rufewa. Shi ma zuciyarsa na tafasa ta ko'ina. Ji yake a yau ɗin da suka fuskanci juna a matsayinsu babu ɓoye-ɓoye kamar zai iya kashe Ammar yake ji. Saboda raɗaɗi da tsana mai ƙarfi ce yake dannewa da ɓoyewa tsawon lokaci, amma ban da yau. Kasa daina tasowa Ammar yayi, saboda ga baki ɗaya ya fita a hayyacinsa Aziz yake son shaƙewa. Ya raba su da duniya ko zai samu salamar rayuwarsu da ya riga ya lalata musu su duka gabaki ɗaya kaf Zadins ɗin. Sayid da shi ma nasa idanuwan suke a rufe da zuciyarsa. Duk motsi ɗaya idan Ammar ya na yunƙurin motsawa mugun naushin da yake fasa masa hanci yake sakar masa. Yana jin zuciyarsa na kasa samun sassaucin abin da yake ji ko kaɗan. Mahir da yake riƙe da Dad da ke neman rasa ransa hawaye ne masu tsananin raɗaɗi da ciwo shi ma suka gangaro masa.
Ganin yadda hancin Ammar ke fidda jini. Juyawa Aziz ya fice saboda shi ma zuciyarsa gab da saka hawayen tsananin ciwon da yake ransa. Sayid kuwa sai da ya tabbatar da Ammar ya zube ƙasa yana neman taimako kafin ya juya ya fice daga ɗakin. Hawayen da suka cika idanuwansa suna zubowa kan fuskarsa a hankali. Barin asibitin suka yi, suna ficewa Mahir ya buƙaci likitoci su gaggawar zuwa ga Dad. Ammar ma gaggawar ficewa aka yi da shi daga ɗakin ana wucewa da shi inda za a duba sa. Mimi kallo ɗaya ta yi wa Ammar ta kusa yanke jiki ta faɗi. Salim ne ya saurin riƙe ta yana shiga tsananin mamaki da tsoron me yake faruwa shi ma. Jami'an tsaro likitocin za su kira Mahir ya hana su yana cewa a bashi issue ne na cikin gida. Hankalinsu dawowa ya kan Dad da ake ta ƙoƙarin ceto rayuwarsu da take ta nisa. Ammar ma aka gyara wa fuskarsa duk bandeji. Dawowa ya ɗakin suka zauna zaman jimami da ƙunci. Saboda babu mai iya magana idan ba ganin Daddy suka yi ya farfaɗo ba. Mahir wasu hawaye ne masu zafi suka gangaro masa a hankali yana jin zuciyarsa na neman mutuwa. Idan Dad bai tashi ba, bai san ta ina zai fara rayuwar nan da sauran family ɗin da nauyinsu zai rataya a kansa bai da mai jagorantarsa. Ta ina zai fara fuskantar babban matsalar da suka aikata da yawa. A wayi gari a ce shi kaɗai ne zai fuskance ta saboda Ammar da ya riga da ya samu taɓin kai, wanda ba lalle ya karɓi hukuncin komai ba. Ta yaya zai kuɓutar da Janna daga Aziz ɗin shi kaɗai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da zuciyarsa ke maimaitawa yana jin kamar zuciyarsa za ta fashe. Mimi bata iya magana ba a yanzu hankalinta ya ƙare, tas ta yi weak sosai ba ta jin daɗin zuciyarta ko kaɗan. Salim ma kusan bai da abin cewa ko tambaya, saboda komai ma a yanzu kamar bai da amfani. Dukkaninsu ƙasa suke son su bari su koma inda suka fito, rayuwar za ta fi musu daɗi a can. Za su buɗe sabuwar rayuwa su sake gina sunansu cikin kwanciyar hankali da aminci. Ganin jikin Dad ɗin yana sake yin nisa sai kawai Mahir ya kira Jannat ɗin. Saboda ya san Dad ɗin zai so a ce ya buɗe idanuwa yi mata ganin ƙarshe. Ko da Mahir ya sanar da ita ana sallar isha. Da haka sallar ta samu kawai ta yi jikinta na ɗan rawa zuciyarta na mata wani irin rawar tsananin tsoro da tashin hankali. Komawa bata tsaya faɗawa ba ta fita hannunta na wata irin rawa. Ganin yanayinta ya saka Falak hana ta direban. Ta ce su je da direban su su kai ta tunda dai daɗin ta baya nan. Bata Musa ba saboda bata cikin cikakkiyar nutsuwarta. Tsananin tsoro ne ya rufe ta saboda bata son tuna mutuwa akan mahaifinta da shine rayuwarta. Tausayinta sosai Falak take ji, saboda ta san irin tsananin son da ƙaunar da take yi wa dadinta. Shi Jannat ke yi wa nata daɗin. Don haka kwatanta rayuwa babu shi abu ne da shi kaɗai zai iya zarar da kai. Ko da suka isa asibitin Falak bata fito a motar ba, sai ta bari Jannat ɗin ta fara tafiya ita kaɗai, saboda ta fara ganinsa ta samu nutsuwa tukunna. Janna na isa ɗakin a sanye ta buɗe ta shigo dukkaninsu suka ɗago jajayen idanuwansu da duk suka je mai suka zuba mata. Sanyi ƙafafuwan da suka yi ta tako a hankali hawayen cikin idanuwanta na sakowa ta nufi gadon Dad ɗin, wanda yake kwance kamar babu rai a jikinsa. Yayin mummunar jimewar da ta saka ta rumtsa idanuwanta tana zaunawa bakin gadon ta ɗora hannunta a kan nasa tana fashewa da kuka mara sauti. Tsit ɗakin yayi kowa ciwon ransa na ƙaruwa kukanta na ratsa kunnuwansu. Mimi ce ta buɗe baki a hankali ba ta da kowane irin ƙarfi sosai ciwon da yake zuciyarta na bayyanuwa cikin mutuwar jiki ta ce, Mahaifinki baya haɗa soyayyarki da ta komai da kowa. Amma a yau mijin da kika zaɓa kika ce shi kike so, wanda a hakan mahaifinki ya zaɓi farin cikinki akan family ɗinsa, shi ne yake neman ganin bayan mahaifinki da ahalinki. Me ahalinmu suka yi masa da yake neman ganin bayanmu? Wane irin miji ne zai cakumi mahaifin matar da yake aure bayan ya san bai da lafiya sosai? Janna, me yake yi da wannan mijin? Me za ki yi da mijin da yake neman rayuwar ahalinki? Kalli fuskar Ammar ki ga abin da ya yi masa. Wannan shine mijin da zuciya.
Ina masu fama da matsalar stretch marks, wato nankarwa, irin wannan zanen da yake fitowa a jikin mace, musamman masu ƙiba, wasu kuma mai suka shafa ko sabulun da bai karɓe su ba, ya fito musu da nankarwa.
Wasu kuma haihuwa suka yi, bayan sun yi amfani da ruwan zafi sai ya fito musu da nankarwa. Wasu kuma ciki ne yake kawo musu nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da man da yake cire nankarwa, ya gyara miki fatarki ta yi smooth. Sannan muna da sabulu shi ma na cire nankarwa ne. Za ki iya amfani da mai ko kuma sabulu na cire nankarwa, ko kuma ki haɗa da sabulu da mai domin ya cire miki nankarwa. Shi wannan na nankarwar sadidan ne, ko da a ce nankarwarki ta fashe, za ki iya amfani da shi. Ga masu buƙatar ingantaccen maganin cire nankarwa, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 ko kuma 090 31 81 06 24.